Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka haɗa investment website. Menene investment website? Investment website wani website ne da ake amfani da shi gurin saka hannun jari na kasuwanci da sauransu. Kamin mu fara, akwai gargaɗi da ya kamata ku kiyaye a matsayinka na wanda yake kallon wannan bidiyon, wanda yake so ya amfani da wannan bidiyon da muka yi domin ya haɗa nashi investment website. Gargaɗin shine kamar haka: wannan bidiyon mun yi shi ne domin ilmantarwa kawai. An yi wannan bidiyon ne domin a nuna ma yadda ake haɗa website na saka hannun jari, wato ta ɓangaren fasaha. Muna Allah wadai da duk wani amfani da za a yi da wannan bidiyon domin aikata damfara ko wani abu da ya saɓa doka. Ku sani, damfarar mutane ta hanyar ƙirƙirar website na bugi na saka hannun jari abu ne da ya saɓa doka kuma rashin gaskiya ne. Yin haka kuma na iya janyo mummunan hukunci ta fannin shari'a, ciki har da tuhuma da ɗauri ko makamancin haka. Ku kasance masu amfani da iliminku domin gaskiya da kuma yin abin da ya kamata. Ba mu da alaƙa, ba mu ɗaukar alhakin kowane amfani da aka yi da wannan bidiyo domin yin abin da bai dace ba. Da fatan za a kiyaye. A sanin ku ne, investment website website ne da ake amfani da shi domin yin abubuwa guda biyu zuwa uku, ko kuma abubuwa guda biyu 4 plus. Abu na farko, ana amfani da investment website ne idan kana da wato wani kasuwanci da kake yi wanda kake buƙatan jari, ƙarin jari a kan shi, wanda wannan kasuwancin kana da tabbacin kana iya samun riba da shi, to za ka iya yin wannan website domin mutane su yi rijista da shi, su saka hannun jarin su, su yi investing. Za ka sa tsarin plan, in mutum ya investing kaza, ga abin da zai dinga samu daily ko weekly ko monthly. Ko kuma a'a, akwai wani haɗaka da kake so ku yi, ku yi wani kasuwanci, ba ku da isasshen jari, wanda kun yarda da inganci wannan kasuwancin, shi ma kana iya haɗa investment website domin mutane su zo su yi investing ciki, ku samu kuɗin da za ku yi kasuwanci, ku samu riba, su ma waɗanda suka yi investing cikin website naku su ma ku ba su riba. Saɓanin yanda ake amfani da shi na yanda bai kamata ba. Yanda ake amfani da shi ta hanyar da bai kamata ba shine Ponzi scheme. Za ka ga an haɗa investment website, wanda investment website da suka haɗa ba wani kasuwanci da ake yi da shi, kawai kuɗin mutane ne za a haɗa. Idan mutane suka, ana biyan wasu da kuɗin wasu, lokacin da wani ya shigo, lokacin akwai wani yana ciki. So suna so kawai idan mutane suka taru, aka tara kuɗi, aka tara kuɗi, kawai za su yi crashing na website ɗinsu, wanda wannan shine abun da bai kamata ba. Idan za ka investment website, ka tabbatar kana da wani plan da kake da shi wanda kake tunanin kake da tabbacin za ka samu riban da za ka biya waɗanda suka yi investing a cikin website naka. Sai kuma abu na biyu, misali kamar waɗanda suke kasuwanci na adashi haka ko wani abu, za su yi amfani da investment website a matsayin local bank, wanda inda mutum yake yana iya ma invest, yana iya saka kuɗi kuma yana ganin balance da yake da shi akan wallet nashi da sauransu. Idan ka kalli website ɗin dukan shi, za ka iya da kai da kanka za ka iya tunanin wani abu ya kamata ka yi da shi. So ana amfani da investment website domin yin abubuwa da dama. Wannan shine tsarin yadda cikin website ɗin yake idan kuka duba. Wannan shine yadda cikin website ɗin yake. Za ku ga wurin login nan, ga wurin register nan. So wannan shine login page, wannan shine registration page. Za ku ga yanan number, password wannan. Bari mu yi login sai ku ga yadda cikin shi yake. Idan kai login, za ka ga cikin website ɗin zai kasance kamar haka. So wannan shine, za ku ga plan plan nan da za ka iya sa, in mutum ya sa kaza, ga abin da zai dinga samu kullum da sauransu. Ga referral commission nan da sauransu, ga wurin depositing nan, top up, da wurin recharging ko kuma withdrawal, shi ma ga wurin withdraw nan da dai sauransu. Sai kuma ɓangaren admin dashboard. Akwai admin panel, wanda a wannan admin, wannan shine admin panel na website. Yana da sauƙin control sosai. Kamar yadda kuka sani, a admin panel, duk wani website da ake registration, to akwai, yana buƙatan akwai admin panel wanda duk wani user da ya register zaka gan shi. Kamar yadda za ku ga nan, total users mutum uku.
So haka zaka ko mutum nawa ya rijista da website ɗinka zaka gan shi a nan. Kuma akwai inda zaka shiga ka ga duk plan ɗin, duk users ɗin da suke ciki. Idan ka duba zaka ga nan manage method da kuma setting da sauransu. Za ka iya zuwa da kanka ka saita commission, ka saita plan da sauransu. Duk wani abu da yake gudana cikin website ɗinka za ka iya gani ta admin dashboard da sauransu. So wannan shine yanda website ɗin yake. Abun da za ka fara yi da farko idan kana so ka haɗa wannan website naka shine kana buƙatan ka sayi domain da hosting. Menene domain da hosting? Domain da hosting su ne kaman domain shine suna, address, kamar irin a misali a ce wannan afishost.com, to shine address. A taƙaice dai, idan kuna so ku samu ƙarin bayani akan domain da hosting ko kuma yadda ake sayan domain da hosting, za ku iya shiga cikin YouTube channel namu ku duba. Za ku ga idan kuka yi ƙasa za ku iya ganin bidiyo da na yi na farko wanda nake yadda ake haɗa website da application na sayar da data. A wannan bidiyo na ɗaya 01 mun yi bidiyon complete menene domain da hosting da kuma yadda ake sayan domain da hosting. Kuma duka domain da hosting iri ɗaya ne. Duk wani aiki, wani website da za ka yi, domain da hosting da za ka saya iri ɗaya ne, za ka yi amfani da shi. Duk wanda ka saya yana da cPanel. Ko kuma ka kalli wannan bidiyon da yake sama sama, shi ma na bidiyon yadda ake haɗa VTU website da wayar hannu, bidiyo na ɗaya, shi ma na yi bidiyon yadda ake sayan domain da hosting. Idan kuka duba a description za ku ga link yadda ake sayan domain da hosting da sauransu. Da zaran ka riga ka sayi domain da hosting, a cikin bidiyon da na kalla za ka ga har inda za ka kawo wannan gurin. Wannan gurin shine ake kira cPanel. A nan cPanel, a nan za ka yi building website ɗinka da duk wani abu da kake so ka yi. A wannan cPanel, a nan ne za ka yi wannan bayani. Idan ka riga ka shigo cPanel naka, abu na farko da za ka fara yi shine ka shigo file manager. Idan ka duba files za ka ga file manager. Idan ka shigo file manager zai buɗe ma guri kamar haka. Idan ka shigo file manager zai kawo ka guri kamar haka, sai ka zaɓi wannan folder public_html. A wannan folder nan ne root na website ɗinka, a nan za ka sa duk wani bayanan da ke so ka sa. Idan ka shigo wannan folder na public_html, yanzu kun gan shi a nan empty, an sa "This directory is empty." So idan sabon hosting ne ka sai, za ka iya tarar da wasu folders guda uku ko file da folders guda biyu. To duka za ka goge su. Abinda ake buƙata ya dawo wannan empty ɗin nan. Idan ya dawo empty, abinda kake buƙata shine ka yi uploading na script naka. Menene script? Script shine template wanda na kamar yadda nuna muku sample na website. To script shine template na website wanda kawai abin da kake buƙata, idan ka sayi wannan script ɗin, za ka yi uploading nashi, sai ka yi aiki kamar yadda za mu yi amfani da shi, ka yi canje-canjen duk wani abu da kake so ka canza ka sa naka. So wannan shine template. Hanya ce mafi sauƙi da za ka yi amfani da za ka iya gina website ba tare da kana da ilimin coding ko programming ba. So idan kana buƙatar script ɗin, za ka iya mana magana kai tsaye, za mu baka wannan script ɗin. Kamar yadda za ku gani, muna da kalolin script da yawa daban-daban wanda ake za ka iya investment website da su. Kamar yadda za ku gani, duka waɗannan muna da su. Duk wanda kake buƙata za ka yi amfani da shi ka yi investment website naka. So abin da za ka yi kawai sai ka yi uploading na wannan script ɗin kamar yadda za ka gani. Idan ka shigo, yadda za ka yi uploading shine idan ka duba a nan sama za ka ga inda aka rubuta upload, sai ka taɓa, sai ka zo nan select file, zai kawo ka file manager naka, sai ka zaɓi wannan script ɗin. Kamar yadda za ku ga yanzu wannan script shine za mu yi amfani. To zaran ka taɓa upload za ka ga gashi nan, za ka ga ya fara loading da kaɗan kaɗan. So za ka jira shi har sai ya kai 100, ya cika 100, ya nuna green. To shine alamun cewa ya yi uploading. Yanzu bari mu ɗan sa stop sai mu jira shi ya gama domin ku gani. Yauwa, kamar yadda za ku gani, ga nan ya kai 100, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya zama green. Shine alamun cewa ya zama, ya shiga, ya sauka, file ɗin ya riga ya sauka akan file manager naka. So ko da bai canza kala zuwa green ba, idan ka tabbatar shi kan shi 100 ɗin nan, ka ɗan bashi ko da minti 1 ne haka, kaga bai zama, bai koma green ba, so za ka iya wucewa kawai, za ka iya tarar da file ɗin ya sauka kamar yadda za ku gani. Bari in yi refresh. Kamar yadda za ku gani, ga file ɗin nan ya sauka, za ku gan shi kamar haka. To zaran kai uploading file ɗin, abin da za ka yi shine sai ka taɓa, ka zo ka yi extracting nashi. Wannan shine extract. Sai ka extract na file ɗin. Mu jira ya extracting. Idan ya yi extract, za ka ga foldoji da file da suke cikin shi sun riga sun bayyana. To sai ka goge wannan .zip ɗin nan, mun gama aiki da shi. Za mu goge shi.
So yanzu mun riga mun yi uploading script namu kuma mun yi extracting nashi. So abin da za ka yi next shine kawai ka koma cikin cPanel naka domin ka yi creating database. Idan ka dawo cikin cPanel, za ka yo ƙasa, za ka duba inda aka rubuta database. Sai ka duba nan, za ka ga database wizard ko kuma MySQL database wizard. Duk yanda aka nuna ma a hosting ɗinka, wannan dai za ka shiga database wizard ko kuma MySQL database wizard. Idan ka zo, za ka ga an rubuta create a database, sai ka rubuta sunan database da kake so. Misali, yanzu za mu rubuta data one kawai, shine sunan database namu. Idan muka yi creating, za ku ga "You have created a database name kasuwar_data1". To sai mu yi copy wannan, da shi za mu yi amfani gurin password. Nan ma sai mu rubuta data one. Muna so da username ɗin da database su zama iri ɗaya, da password ɗin ma duka su zama iri ɗaya. So kamar yadda za ku gani, ga na sa, kun ga password na very strong 100%. Sai ka taɓa create. So idan ka taɓa create, za ka ga an kawo ka wannan gurin, sai ka zaɓi all privilege ɗin nan, sai ka taɓa make changes. So yanzu shikenan, mun riga mun gama creating database. Abinda za mu yi next shine mu dawo cikin file manager namu again. Idan ka dawo cikin file manager naka, ka buɗe public_html, ka dawo ka zo inda wannan file ɗin suke. Idan ka duba daga nan sama, za ka ga wani guri daga wannan ɓangaren da aka sa setting. Idan ka taɓa wannan setting, zai buɗe ma guri kamar haka. Sai ka zo ka yi ticking na wannan show hidden files ɗin nan, sai ka taɓa shi, ka yi save. Za ka ga wasu foldoji sun bayyana waɗanda farko babu su, kamar yadda za ku ga gasu nan tun daga sama har zuwa nan ƙasa akwai wasu. So cikin wannan folders ɗin da suka bayyana, sai ka zaɓi wannan folder da aka rubuta .env, sai ka yi edit a kanta. Idan ka yi edit a kanta, so a nan za ka saka database naka. Idan ka zo layi na uku, za ka ga app name. To a nan za ka rubuta sunan website naka. Misali, za mu rubuta mai invest. Sai kuma idan ka zo layi na 14 zuwa na 16, za ka ga database, db database, db username, db password. To duka sai ka canza su. Wannan na farko, db username ɗin, shi za ka fa database, shi za ka zo ka yi pasting database ɗin da muka yi creating. Na biyu ma ka yi pasting. Sai na uku shi ma ka yi pasting na ka rubuta na password naka wanda ka yi creating gurin buɗe database. Mu kun ga duka abu ɗaya ne. So idan ka gama pasting nasu, sai kuma abun na gaba da za ka yi shine, idan kun duba nan gurin db password, za ku ga akwai wasu column column ƙarshe. So nan ma wurin username da wurin database duka za ka tabbatar ka sa wannan column ɗin. Kamar yadda za ku ga, ga su nan duka na sa wannan column ɗin farko da ƙarshen database na da kuma username na database ɗina. So da zaran ka gama wannan, shikenan, sai ka zo ka save changes. Da zaran ka yi saving wannan, sai ka dawo setting, ka sake ɓoye su, ka yi untick na hidden file ɗin nan. Shikenan, sai ka sake dawowa cikin cPanel naka. Idan ka dawo cPanel naka, sai ka dawo gurin database, ka shiga phpMyAdmin. Idan ka shigo phpMyAdmin, sai ka nemo database ɗin da ka yi creating. Wannan shine database da muka yi creating, sai ka shiga cikin shi. Idan ka shiga cikin database ɗin nan, za ka ga inda aka rubuta import, sai ka taɓa wannan import ɗin. Idan ka taɓa import ɗin, zai kawo ka guri kamar haka, sai ka yi choosing file. Sorry, kamin nan akwai file ɗin da akwai database ɗin da ya kamata mu yi uploading cikin file manager. A nan cikin file manager ɗin, idan muka shigo public_, za ku ga wani file nan wanda yake da .sql, hr14investment.sql. To file ɗin da yake da .sql ɗin nan shine database. Sai ka yi downloading nashi. Kamar yadda za ku gani, mun yi downloading nashi. So in kai downloading nashi, in ka shigo nan gurin da nace a shigo gurin da za ka yi import ɗin nan, to wannan file ɗin da ka yi downloading shi za ka sa nan. Kamar yadda za ku ga, ga yana. Zan sa shi, zan yi import nashi. Yauwa, so yanzu kun ga na riga na import na database ɗin. To da zaran ka yi wannan, shikenan, ka gama haɗa website naka. Idan muka zo nan muka yi typing, muka rubuta kasuwarsama.com.ng, shine domain da muka yi amfani da shi, za mu ga website ɗin ya buɗe mana lafiya ƙalau. Kun ga website ɗin nan ya buɗe. Idan ma muka shigo nan admin dashboard, muka sa kasuwarsama.com.ng/admin, Shi ma za mu ga admin panel namu ya buɗe kamar haka. Sai mu yi login admin panel, ga default login na admin panel. So za ku ga admin panel ɗinmu nan ya riga ya buɗe, za ku gani. So sai wannan, idan kun duba nan za ku ga ZRR ne, South African Rand. So idan kana so website ɗinka ya kasance na US dollar ne ko kuma yana so ya kasance na naira ne, so yanda za ka je ka canza wannan ya dawo na naira ko na dala ko kuma na kowane ƙasa kake, kowane country kake so, ko kuma na crypto kake so ka yi, ko sunan wani coin kake so, yanda za ka canza shi ne in ka dawo cikin file manager, ka shigo public_cms, za ka shigo wannan folder na app. Idan ka shigo wannan folder na app, za ka ga helper. Sai ka shigo wannan folder na help, za ka ga helper dot, sai ka edit na wannan helper.php ɗin nan, sai ka edit. Sai ka zo ka duba layi na 65, za ka ga 65, za ka ga ZAR. To ko wani ina ne idan kana so ka canza, za ka iya canza. Misali in sa USDT ko kuma in sa BTC, in Bitcoin ne za ka investment website. So sai in sa NGN idan na naira ne. Nan gurin price ɗin nan, idan baya 2, to ka tabbatar ka mayar da shi number 2 price ɗin nan. Sai kuma nan currency sign 72, layi na 72 za ka ga gashi nan, sai ka canza shi. Wannan dollar sign ɗin sai ka canza ka sa naira sign ko kuma ka sa sign na kowane currency ne, kowane country ne. So yanzu kun ga mun canza. Idan muka dawo muka yi refresh, za ku ga ga yanan ya dawo NGN. So haka za ka shiga ga yanan nan gurin manage plan. Idan kana so ka saita plan, maybe kana so ka sa yanzu kuma misali wannan VIP1 ga yanan, idan ka shigo kana so ka saita shi, za ka ga kana iya canza mai suna. Misali kana so plan ɗinka sunan shi banana, nan choose ka choosing file, ka samu hoton da yake so ka sa. Nan kuma price, nawa za a dinga sayan package ɗin. Misali ka sa 10,000 za a yi investing na wannan. Kwana nawa zai yi expiring? 60 days. Ka sa ko kwana nawa kake so. Sai kuma wannan commission with average ɗin nan shine sa ka sa total abin da kake so. Misali idan mutum ya sa 10,000, abin da kake so ya samu gaba ɗaya cikin kwanan nan 60, sai ka sa maybe ka sa 30,000, 3x. Da zaran ka sa 30,000, su can za su raba 30,000 ɗin nan so 60, shine daily income na mutum. Sai ka taɓa update, shikenan ka canza package. Da aka ga nan rebate commission. Wannan rebate commission shine referral commission, team 1, level 1, daga yanan da sauransu. Manage customer, anan manage customer za ka ga duk users naka, za ka iya shiga ka ga me su me wanda ya investing da sauransu. So wannan shine kenan. A nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ka, yi mana liking kuma ka yi sharing, ka yi comment domin wasu amfana. Idan baka yi mana subscribe a wannan channel ba, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solution.